Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai kowa mai komai. Masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai suna Shafa Labari Hausa Novel TV. Tashar da ke kawo muku littafan Hausa zafafa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna My Little Sister, wanda marubuciyar Autar Alkhairi ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Milhat da zan jagoranci karanto muku shi. My Little Sister, kashi na ɗaya. Wani kyakkyawan matashin saurayi ne da ba zai wuce shekaru 27 a duniya ba. Kwance yake akan wani makeken gadonsa yana bacci cikin kwanciyar hankali. Duk ya kanannaɗe jikinsa da blanket, daga gani yadda yake baccin kasan cewa hankalin shi kwance yake yin sa, kuma ba ƙaramin daɗi baccin yake ji ba. A sakwanne ta shigo ɗakin tana famar surfa uban ihu tare da faɗawa kan bed ɗin tana faɗar, "Wayyo Allah na, sweet bro, ka tashi, ɓera a ɗakin Ado mai gadi, wayyo, ka tashi ka ganta." ‘Yar ƙaramar yarinya ce take ta wannan uban ihun. Tana nan tana tada saurayin. Cikin bacci ya buɗe daradaran idanuwansa yana watsa mata su. Hakan yasa ta ja baya da sauri tana sauka tare da riƙe bakinta da duka hannayenta biyu tana waro ido, domin sam ita bata yi tunanin bedroom ɗin big bro ɗinsu ne ta shigo ba. Ta ɗauka bedroom ɗin sweet bro ɗinta ne, wato Sultan. Shi ko kallonta kawai yake, ko ƙiftawa babu, ya kasa ce mata komai. Cikin tsoro ta koma da baya tare da kwasa a guje ta fita. Aiko bakin ƙofar bata fita ba, ta ci karo da Sultan ɗin. Cikin sauri ya taro ta ganin tana gudu jikinta sai rawa yake. "Ke lafiya my sweet sis, me yake faruwa ne, ke da waye?" Ya tambaya yana ɗaukar ta, duk da cewar ta wuce ɗaukar, amma Sultan kamar jinjira haka yake jinta. A kunne ta ce, "Bedroom ɗin Big Bro na je na tada shi daga bacci, na ɗauka kai ne domin don ban duba ɗakin da kyau ba." Dariya sosai Sultan ya yi, kamin ya ce, "Ya miki kyau, kin je kin jawo magana kuma kina jin tsoro, kin dai san waye Big Bro to. In kika jawo kanki duka ruwanki." "A'a ma, ba zai dake ni ba," ta faɗa cikin shagwaɓa kamun ta ce, "Sweet bro, ɓera na ɗakin Ado mai gadi, zo mu je ka ganta ƙatuwa mu kore ta kar ta shigo mana." "To shikenan, mu je. Mu je mu gano ta." Hanyar fita daga faɗin suka nufa yana ɗauke da ita, suna saukowa suka ga Anti Asabe a falo tana shara. Cikin sauri sauri ta ce, "Anti Asabe, ki haɗa min sabon kafin mu kori ɓerar," ta faɗa. "Shikenan auta, za a haɗa." A ɗakin Ado mai gadi kuwa ba ɓera ba ce, irin ƙaton burgun nan ne wanda ya kusa girman kaza wani gidan aka koro shi ya faɗa ɗakin Ado mai gadi, kuma ya rasa hanyar fita, shi yasa yake ta hauka a ɗakin. Shi kanshi Ado mai gadin ya kasa shiga, domin ya shiga za su fara dara da shi. Suna zuwa ba su tsaya komai ba suka fara ɗakin. Cikin sauri ta mayar da ƙofar ta rufe gam, aiko burgu na jin ƙarar ƙofa ya shiga gudun neman ceto. Ido Sultan ya waro ganin abin da sweet sis ɗin shi take yi. Bera
Abin da take kira da ɓera, kamun yayi wani yunƙurin tuni burgun yayi kansu don neman hanya. Hakan yasa suka saki ihu a tare, suka suma suka shiga tsere da shi. Ihu suke yi, burgun na ƙara yin cikinsu. Ganin haka yasa Ado mai gadi ya kwasa a guje ya nufi cikin gidan yana gaya wa mom da fitowarta kenan daga kicin ta ji wannan shirmen. Za ta yi magana kenan wannan saurayin ya fito. Cikin sauri ta ce, "Yawwa Hazard, dan Allah ku je da Ado, wai ga Sultan can da Huzza. Burgu ya tsare su." Cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Mom, wani irin burgu kuma? Shi Sultan ɗin ne ke yi wa burgun wannan shirme? Ato, kai ma dai ka faɗa, ku je dan Allah ni ka ɗauko min autata kar ta firgita, shi ko shi ya sani." Bai ƙara cewa komai ba suka nufi ɗakin Ado ɗin. Ko da suka je suka buɗe ƙofar, tuni Huzza ta suma. Sultan kuwa ya samu ya doke burgun aka da wani sandar ƙarfe da ya gani a ɗakin da ƙyar bayan sun ci uwar dambe, domin ya yi masa cizo uku, biyu ƙafa ɗaya hannu, dukansu uku a galabaice ya same su. Cikin koyon kula ya sa hannu ya ɗauke Huzza, kana ya kwaɗa wa Sultan harara ya fice. Cikin ƙarfin hali ya tashi bi bayansa suka koma cikin gidan. Shi ko Ado mai gadi ya ɗaura bakin burgun ya fita can ƙarshen layi ya bawa almajirai. Yana shiga mom da ke zaune ta taso tana faɗar, "Subhanallah, me ya same ta ne?" Shi dai bai ci mata komai ba ya nufi bedroom ɗinta da Huzza ya kwantar da ita. Sai a lokacin ya ɗago jin mom bata tambayar sa wai me yake faruwa ne, domin ta ga Sultan ɗin ma ya shigo a hargitse. "Su ma ta yi fa mom, ina ga ta tsorata ne." Yana gama faɗar hakan bai jira cewar ta ba, ya nufi bedroom ɗin shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo da kayan shi na aiki, a take ya shiga bata taimakon gaggawa. Cikin sa'a kuwa ta farka tana ihun faɗar ɓera zai cinye ta. "Wayyo Allah, sweet bro." Cikin sauri mom ta ce, "Ke tsaya, ya isa haka autan daddy.
Kin ji babu wani ɓera, yayanki ya kore shi. Sai a lokacin ta yi shiru tana ƙwalalo ido tare da kallon Hafsat da ke yi wa Sultan ɗin dressing, fuskarsa a murtuƙe. Shi ko kallon inda take bai yi ba. Sun ɗan jima haka kamun ta zabura kamar wadda aka tsikara tana faɗar, "Anti Asabe, ina zobo na?" Ta faɗa tare da kwasa a guje ta bar ɗakin. Murmushi Mom da Sultan suka yi suna faɗar, "Auta kayan Allah." Shi ko Ahzad kamar ma bai san abin da ake yi ba. Tana fita falon ta ci karo da Anti Asabe, ta kawo mata cike da cup na zoɓon. Ta karɓa tana murmushi tare da ɗauko kek ɗaya akan dining ta jiya ta koma bedroom ɗin Mom cikin saurin tana tafe tana shan abunta. Ba ta ma kallon gabanta, ba za ta so ba. Ba zato ba tsammani kawai ta ji ta yi karo da mutum a gabaki ɗaya zoɓon hannunta ya wanke mishi jiki. Duka fararen kayansa sun yi fenti. Ido Huzza ta kwararo waje tana jaddada tana ja da baya cikin tsoro da fargabar abin da zai bi baya. Sai yarfa hannu take yi, duk idonta sun ciko da ƙwalla. Shi ko wani irin kallo yake binta da shi, ya ma kasa ce mata komai. Ganin tana neman guduwa ne sa shi damƙo ta cikin saurin nufi bedroom ɗin shi da ita. Baki ta buɗe za ta kurma ihu, yayi saurin toshe bakinta da hannunsa, sannan ya mayar da ƙofar ya rufa, kana ya yi wurjigi da ita a ƙasa. Sai da ta saki ƙara cikin haɗa fuska ya ce, "Oya maza ki mu kama kunnenki a nan, kuma a ɗakin nan in kika tashi za ki ga me zan miki." Yana gama faɗar hakan ya shige bedroom ɗin tare da banko ƙofar. Ita kuwa Huzza cikin kuka ta ɗauka tare da fara kamun kunnen yadda ya saka ta. Tsawon minti 15 tana a haka, shi kuwa fitowa ya yi ɗaure da towel a kugunsa, ɗaya a hannunsa yana goge sumar kansa. Ga dukkan alamu wanka ya yi. Sam ma ya manta da Huzza a ɗakin. Hakan ya sa ya nufi mirror. Yana ɗauko mayukansa masu sanyin ƙamshin shafa ya fara a hankali kamar wata mace. Sai da ya gama shafa duk inda yake zuwa a jikinsa ta kana ya ɗaura hannu akan towel ɗin. Na ƙugunsa ya kwance, a take towel ɗin ya faɗi ƙasa. Hakan ya yi daidai da ɗaukowar Huzza za ta fara masa magiya, aiko ta yi arba da cikakkiyar halittarsa mai tada hankali duk wanda ya ganta, masha Allah, abin shi a tsaye yake kamar wanda ke cin abinci. Kuma ga wasu manyan jijiyoyi da ƙaƙƙiya a barkon da suka kewaye wurin da lallausar sumar da ta kwantar ta gyara wurin. Wata muguwar ƙara Huzza ta saki tana kankame jikinta gabaki ɗaya, idonta neman ƙarewa yake domin ita ko shakka babu a tunaninta wani siffar maciji ne a haka. Wannan uwar ƙara da ta yi shi ya ankarar da Azad aika aikar da ya hakan ya sa ya kwashi towel ɗin a guje ya koma bathroom yana banko ƙofar. Cikin takaici da baƙin cikin wannan abun, domin ko ɗan uwansa namiji bai taɓa ganin tsiraicinsa ba, bare wannan ƙwailar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa yana dafe kansa kamar ya rusa ihu. Ita ko ta tuni ta sume a nan tsaye. Anti Asabe ce ta ji ihun ta cikin hanzari ta nufi part ɗin nasun, sai dai tana zuwa ta nuna da ba Sultan ba ne, Azad ne. Ta ko san za a samu matsala, cikin sauri ta koma tana faɗar Allah ya sa ba dukan ta yake yi ba, domin ta san Azad ba shi da wargi. Shi ko ya jima bathroom ɗin amma ya kasa yadda zai fito ta gan shi, ganin yana ƙara ɓata lokaci. Ga kuma hospital zai je, ya sa shi ɗan buɗe ƙofar kaɗan cikin ɗaura fuska ya ce, "Maza ki bar ɗakin nan, domin wallahi idan na same ki a ciki sai na karya ki mayya kawai." Shiru ya ji kamar ba kowa a ɗakin, haka ya sa ya ƙara yin magana, nan ma shiru. Fitowa yana mita domin an hana shi fita, sai kawai ya ganta kafe wuri ɗaya. Ido ya waro yana mamakin abin da ya sumar da ita kamun ya ɗauki kayan shi ya saka cikin sauri ya ɗauke ta ya fita. Ita Mom na haɗa wa Sultan kofi suka ga fitowarsu cikin sauri. Sultan ya ƙara sauran shi na faɗar, "Lafiya big bro, me ya same ta?" Tare da kai hannu ya karɓe ta. Shi ko komai bai ce ba mishi ba illa ya sakar mishi ita, ganin yana nufin cikin falo da ita ne. Ya ɗan buɗe baki kamar baya so ya ce, "Saka min ita a mota, hospital za mu je." Jiyawa Sultan ita da ita ya nufi waje kamar zai yi kuka domin baya ƙaunar abin da zai taɓa sweet sis ɗin tashi. Ita ko Mom wurin za ta ƙaraso tana faɗar, "Me ya same ta son? Ko dai yanzu mu je ne?" Ɗan ya musa fuskar su yayi kamun ya ce, "No mom, kawai ina so na san abin da ke saurin sumar da ita ne, kar abin ya zama matsala daga baya, kawai ki zaman ki kawai. Yanzu za mu dawo." "To shikenan, Allah ya bata lafiya." "Amin ya Allah," ya faɗa tare da barin falon. A bakin motar ya samu Sultan ɗin bayan ya saka ta a ciki, shiga kawai ya ba tare da cewa Sultan ɗin komai ba. Shine kawai ya ce, "Allah ya bata lafiya bro." Ya amsa da amin kana ya tada motar nufi asibiti, shi ko Sultan ya koma cikin gida.
Yana shiga cikin katafaren hostel ɗin sai ya parking ya fito tare da zagayowa ya ɗago ta. Hakan yasa duk ma'aikatan da ke wurin suka taso cikin sauri, daga wasu daga cikinsu suka janyo gadon tura maras lafiya. Ko da suka iso gadon, tuni ya fara tafiya. Cikin girmamawa suka riƙa gaida shi suna jajanta masa domin sun san ƙanwarsa ce. Amma ba wanda ya kula in ban da Dr. Yasir da ya buɗe mai ƙofar ƙayataccen ofis ɗinsa. Shiga ya kwantar da ita akan gadon shi da ke cikin wani ɗaki a ofis ɗin. Dr. Yasir na biye da shi. Dagowa yana kallon sa, ganin hakan yasa Dr. Yasir da faɗar, "Meye matsalar, Doctor?" Ya tambaya yana kallon Huzza. Shi dai komai bai ce masa ba, komawa da yi akan kujera ya zauna kana ya ce, "I don't know, akwai abu kaɗan ke saka ta suma, ina so na san me yake kawo hakan ne." "Okay kawai," Dr. Yasir ya ce, kana ya ɗibi jininta kafin ya tada ita gadon kar ta farka tana na ta hana ɗiban jinin nata. Sai da ya kai lab kana ya dawo yadda ya barta hakan ya same ta. Shi ko Dr. Ahzad yana shirin shiga tiyata. Cikin sauri ya shiga ba su taimakon gaggawa yadda ya dace saboda tiyata za su yi, ganin har abokin nashin kuma ogan shi ya shirya. Cikin sa'a kuwa ta farka, idon ta ya sauka kan hannun Dr. Yasir saboda irin mutane ne na masu garsar jiki. Wata irin ƙara ta ƙara saki tana faɗar, "Na shiga uku, wayyo Allah na, ya za maciji, wayyo maciji ne, Allah zai cije ni, sai motsi yake, wayyo ƙaton maciji." Ƙarasa ihun cikin ɗaga murya ta yi domin sosai take ganin Hajiyar da ta gani ɗazun a idonta tana mata gizo. Ai Azad bai san lokacin da ya ƙaraso kansu ba tare da riƙe ta sosai ya ce, "Ke ki nutsu, kin ji ko? Wani maciji, a ina yake?" Domin shi san bai yi tunanin jikin shi ba da ta gani ne take faɗar maciji ba. Ita ko jinta a jikin mutumin kuma ta gane ko waye saboda ƙamshin turarensa, haka yasa ta lafe luf. Sun ja lokaci a hakan kamun ya ce, "Gaya ma ina macijin yake?" Kamar jira take ya ƙara tambayar ta, ta saki kuka tana faɗar, "Wallahi ya zat maciji kuma ni yake kallo. Ƙatoto yadda wata suma yake. Kai ƙatoto ne shi." Nan take kuma wata suma ya sake ɗauka ta. Ita kuma ta ɗauka a laƙinta take. Ido ya zaro yana kallon ta, shi ma sai yanzu ya fahimci me take nufi kenan. Penis ɗin shi ne take wa kallon maciji? Taɓijan. Ya faɗa a ransa kamin yayi hamdala na ba ta fahimci ko menene ta gani ba. Cikin tausasa murya ce, "It's okay, yanzu ba macijin ai. Na kore shi, kin ji ko?" Kai ta ɗaga mishi tana mai ƙara shigewa jikinsa, a take bacci ya ɗauke ta. Shi ko duk ya matsu ta ɓare ta a jikinsa domin shi dai baya son haɗa jikin shi da nata san hakan ya sa ya shimfiɗar da ita kana ya miƙe kana da Dr. Yasir da ke kallon su tun ɗazun kamar ya samu TV. "Doctor, a ina ka haɗu da macijin ne? Na ji ce bedroom ɗinka." Dr. Yasir ya ƙarasa tambayar yana kallon sa. Shi ko kallon shi bai balle ya sa ran zai tanka masa. Kayan shi kawai ya ɗauka kana nufi ƙofar fita. Ganin haka yasa Dr. Yasir giza kansa kawai ya bi bayansa saboda ya san halin aminin nasa, amma tabbas akwai ayar tambaya akan wannan abu. "Mama, zan je gidan Daddy yanzu. Ya kira ni, jirgin su zai taso, ina so mu je ɗauko shi ni da Azad." Cewar wani kyakkyawan saurayi da ke tsaye da shirinsa na fita. Kallon shi matar ta yi wadda ba za ta wuce sa'ar mom ba, ta ce, "To shikenan, ba damuwa. Allah ya dawo da ku lafiya." "Amin ya Allah," ya amsa kana ya kama hanyar fita. A bakin ƙofar ya ci karo da Yusuf da Yuzarsiya, twins ɗin mama, sai rigima suke yi. Tsawa ya daka musu kana suka shiga taitayin su, inda Yusuf ya ce, "Yaya Mufti, wallahi wayata ta ɓoye, tun ɗazu nake neman ta ban gani ba, kuma ta gaya min tana hannunta amma ta ƙi ta bani." Kaman Muhafat ya yi magana ta yi saurin cewa, "Ya Muhafat, ina za ka je ne?" Harara ya watsa mata kana ya ce, "Inda kika aike ni, maza ki je ki ɗauko masa wayarsa." "To yaya zan ɗauko? Amma please, gidan Daddy za ka je?" "Eh, to me? In can zan je ɗin menene?" "Dala Hazard zani, ina so na je na ga Hazard, please, dan Allah." Murmushi Muhafat ya ce, "In dai Hazard ne kun fi kusa, je ki ɗauko masa ki same ni a mota." Ihu ta saki tare da kwasa a guje ta nufi bedroom ɗinta ta ɗauko wayar kana ta yi wa mama sallama ta bi bayansa. Mama kuwa kai kawai ta girgiza tana faɗar, "Allah ya kyauta."
A hospital ko sai da suka fito daga tiyata kana Dr. Ahzad ya dawo ofis ɗin shi. Ko da ya shigo tana zaune
kan kujerarsa tana wasa da wani abun kamar mutum mutumi, sai ya jiyo take yi tana kwasar dariya har sai kyakkyawan haƙoranta sun bayyana. Shi ko baki ɗaya ya shagala da kallonta, sai can ya tana da ƙanwarsa ce fa, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, to me yasa yake jin wani abu a kanta? Ko dai sun suna jini ɗaya ne? Cikin sauri ya kawar da kansa tare da faɗar, "Ke, zo mu je gida." Yana gama faɗar hakan ya bar ofis ɗin. Bayan shi ta bi tana dariya abinta, ba abin da ya dame ta. A parking space ta same shi tsaye yana magana da Dr. Yasir. Tana zuwa ta shiga motar tare da ɗaukar wayar ta shiga yi wa kanta bidiyo, dama ta san code ɗinsa. Shi ko sai da suka gama maganar su kana ya shiga motar, ganin abin da take da wayar shi yasa ya faɗar, "Wa ya sa kike ɗaukar min waya?"
Ai kuwa cikin sauri ta ije ta kama bakin tare da zara kyakkyawan idanuwanta yadda ta yi, sai uban abun ya yi bala'in burge shi. Ya shagala da kallonta sai da ya kira ya shigo wayar, kana ya dawo natsuwarsa tare da saita kansa ya ɗaga wayar ba tare da ya ce komai ba. Daga ɗayan ɓangaren Mufat ya ce, "Bro, kana ina ne? Na zo gida mum ta ce baka dawo ba." Dan shiru ya kame ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina hospital but I'm coming home now." "Okay," kawai Muhaffat ɗin ya ce tare da ya yanke wayar. Shi ko fusgar motar ya ba tsaya ko ina ba sai gida, yana yin parking Husna ta buɗe motar ta fice da gudu, dama ɗabi'ar ta ce. Shi kuwa da kallo ya bi ta har ta shige falon gidan, kana shi ma ya fita cikin takunsa na cikakken namiji ya nufi cikin gidan.
To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking. Sannan kar ku manta akwai wani sabon channel ɗinmu da muka buɗe mai suna Ash Novels, ASH. Dan Allah kuma na subscribing, sannan ku yi liking, za ku riƙa samun sabbin littattafanmu. Mun gode.